المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. حب الصحابة من كمثلهم يحفظ الأرحام والذمما، أرحام والذمما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. وما رآه أبو بكر خلافته إلا انحنى مرهف الوجدان وابتسما، وقال قولة إجلال ومرحمة، قرابة المصطفى أولى بنا رحما، أولى بنا رحما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a duk inda suke a faɗin duniya, ƙarƙashin wannan gidan talabijin na Wisal, tashar Hausa ta yada zumunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna sake yi muku barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin da yake wayan mana da kai dangane da wato wani lamari na tarihi da ya auku a cikin al'amuranmu na tarihin musulunci, wanda muka sa masa suna "Me ya faru a Karbala?" Wanda idan masu kallonmu da sauraronmu a ƙarƙashin wannan shiri ba su manta ba, mun kasance dai muna wato gayyato malaminmu Malam Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto zuwa wannan fili ne don ya warware mana zare da abawa, a tantance mana tsakanin aya da tsakuwa, a gaya mana gaskiyar menene abin da ya faru a Karbala, don mu zanto mutane masu adalci, mu yi wa kanmu adalci kuma mu yi wa magabatanmu adalci. Wannan a shirin da ya gabata muna tare da dokta, haka yau ma a cikin namu shiri, a cikin wannan shiri namu muna tare da dokta, don haka muna yi masa maraba da shigowa cikin wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akramakallahu, a shirinmu da ya gabata ka ɗauko bayani dangane da wato naɗi na Yazid da babansa Mu'awiya yi masa, da kuma caffa da aka ta yi masa, ta yadda ka zo har kan maganar da shi sarki Mu'awiya Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya ji kansa ya da rahama, har shi kuma Yazidu ya fara gudanar da al'amura na mulki, ya fara gudanar da abubuwa waɗanda suke kuma daga ƙarshe kake bayanin cewa akwai dama waɗanda suka ɗan samu turjiya na wajen yi wa shi Yazidu caffa tun ma lokacin shi babansa yana da rai. To kuma kana so ka ƙara mana bayani dangane da bayan shi Yazidu ya kama gudanar da mulki, me ya faru tsakaninsu da su, kuma sai lokaci ya mana halinsa. Saboda haka za mu so malam kila ya ɗora mana daga nan, da fatan Allah ya datar da mu gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'd. Jama'a wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar yadda muka yi bayani wancan karo, Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ya tsaida ɗansa a matsayin yarima. Ma'ana wanda zai karɓi sarauta bayan shi idan ajalinsa ya zo. To kuma haka abin ya faru. Da ajalinsa ya zo, mutane suka yi wa Yazidu mubaya'a, ya ci gaba da sha'anin mulki. Amma mun faɗi cewa tun can farko akwai mutane huɗu da ba su yi mashi mubaya'a ba, ba su amince da naɗinsa matsayin yarima ba. Su ne Sayyidina Husaini ɗan Sayyidina Ali, Da Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Umar, da Sayyidina Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Zubair ibn al-Awwam.
Allah.
Su hudun nan kowane su babansa na cikin asharatul basharuna bil janna.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Sun haka matasa ne, tsararrakin sun ma girme shi. Kusan cikin su duk sun girme shi.
Gaskiya ne.
Abdullahi ibn Zubair yana da shekara 8 yayin baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Yana yaro ƙarami.
Yana yaro.
Abdullahi Ibn Umar ko da manzon Allah ya cika yana da shekara 10.
Gaskiya ne.
Kaga Abdurrahman ibn Abubakar shi kuma an haife shi ana kan hanyar zuwa hajjin bankwana, an zo Zulhulaifa. Saboda kaga duk dai sun girme shi.
Sun girme shi, ba tsaransa ba ne ba.
Da sai zamanin Sayyidina Umar aka haife shi.
Gaskiya.
Sayyidina Husaini ko da manzo Allah ya cika ana shekara 6 da wata 7. So a taƙaice suna ganin sun fi shi cancanta.
Gaskiya ne.
Amma cikin iko Allah, Abdurrahman ibn Abubakar, kamar yadda muka faɗa, sai Allah ya karɓi shi tun kafin Yazidu ya kama aiki.
a zo kan Ya kama a karagar mulki.
Ko da ya kama aiki mutum uku ne, na ukun su shi sai ya janye, shine Abdullahi ibn Umar.
Shine Abdullahi dan Umar.
Eh, ya ce daman ni abin da ya sa ban yi mu baya, kaga shi tun zamanin Sayyidina Umar an taɓa nominating ɗin shi, an ce ya cancanta.
Gaskiya ne.
To bai yi ba a lokacin ba. Usman ya yi, Ali ya zo ya yi, Alhassan ya yi, Muawiya ya yi, shekara 20. Kaga maganar cancanta ba a bayan.
Gaskiya, ba magana.
Yawa. To amma duk da haka sai ce shi daman jayayyarsa ya za a yi sarki biyu lokaci guda?
Yawwa, tunda baya ka mana bayani.
Kuma saba da wannan tsarin ba, ga sarki ga yarima.
Gaskiya ne.
Yace amma tun da ubansa ya cika kuma musulmi duk sun amince, ni ma na shiga cikin su.
Ga sarki ga yarima. Allahu akbar.
A hakikanin gaskiya ma Ibnu Umar ya yi ƙoƙarin ya ja ra'ayin Ibnu Zubair da Husaini. To sai dai sun haɗu sun yi baki guda, sun yi matsaya guda.
Allahu akbar. Da Abdullahi dan Zubair da kuma Sayyidina Husaini.
Inda ba don haka nan ba da Ibnu Umar ya rinjaye su, sun zo su ma su yi mubaya.
Allahu akbar.
To ganin haka sai gwamna ya rinka masu wani kallo kallo, gwamnan Madina.
Shine Oh, to Walid ibn Utba.
Tunda shine Walid ibn Utba. Lokacin shi sarki Yazidu a Sham yake, su kuma a Madina suke, kuma kowane gwamna zai karɓi mubaya'a a madadin sarki.
Gaskiya ne.
To sai zan Yawwa, Madina kwayan baya abin da su biyun nan, da Ibn Zubair da Hussein.
Tunda shine wakilin sarki.
To sai gwamna ya rinka masu wani kallo kallo, sai suka ga kamar za a tilasta su. Akwai ran da ya kira su ya magana da su, don me da ba ku shiga cikin abin da duk musulmi suka shiga ciki? Sai suka ce ka kaɗan ba mu lokaci.
Gaskiya ne.
Dare kawai sai suka kwashe nasu ya nasu, suka bar Madina suka yi Makka.
To daga Madina sai suka ranka suka yi Makka.
hijira Suka koma Makka.
Allah.
Sai da Hussein kusan duk iyalansa ya kwashe su ya tafi da su. Sai dai kaninsa Muhammad ibn al-Hanafiya.
Shine To Muhammadu ibn Hanafiya.
wanda shi mahaifiyarsa wata Khawla al-Hanafiya, kuyanga ce ta Sayyidina Ali, ita ta haifi wannan ɗa mai albarka.
To kenan sai ake kiran shi da sunan mahaifiyar shi maimakon
jingina shi, saboda ai Aliyu Muhammad uku yi. Kaga shi jingina shi ga mahaifiyar shi kamar raba shi ne. Akwai Aliyu al-Akbar, akwai Ali al-Asghar.
Muhammad.
Shi wannan Muhammad ibn afwan, Muhammad al-Akbar da Muhammad al-Asghar. Shi wannan shine na tsakiyar su. Sai ana ce shi Muhammad ibn al-Hanafiya.
Allahu akbar.
To shi kam kusan matsayin Ibn Umar ya ɗauka, ya ce ma Husaini, ni ban ga dalilin da al'umma musulmi za ta taru ta yi mutumin nan mu baya aka ce ba kai ba.
Allah ya gaya wa dan uwansa.
Kwarai da gaske. Iya abin da nake karanta na ruwayoyin tarihi ingantattu, ban ga wani wurin da Sayyidina Hussein ya faɗi illan Yazidu da ta sa ba zai masa baya ba. Kawai dai shi bai da ra'ayin ya masa baya.
Gaskiya ne.
Ta amma ka san akwai ruwayoyi iri-iri.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suka yi ta tuhumar Yazid da abubuwa daban-daban. Nan gaba ma in muka zo za mu je, akwai lokacin da mutanen Madina suka yi tawaye mai Yazid. Akwai jagoransu wanda ya zo yana son ya yi kamfe tsakanin malamai na Madina domin ya ja hankalinsu ga cewa wato ainihin su yi ma wannan mubaya'a.
Su yi wa Yazidu Tawaye.
Su yi ma Yazidu tawaye kai. Ina so in tuna sunansa ko kuma gila na rubuta shi wani wuri.
Haka.
Sai ya zo wurin Muhammadu Hanafiya ɗin nan yana neman goyon bayan kan Sayyidina Hussein.
Allah sarki. Kanin Sayyidina Hussein kenan.
Ya ce za mu yi tawaye kan gwamnati Yazid. Ya ce saboda me? Ya ce ai Yazid ba na kirki bane, yana shan giya, baya hukunci da adalci. Ya ce yana shan giya, ya sha gaban ka ne? Ya ce a'a. To ya aka yi kasan yana sha? Tare kuma sha kenan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya ce kaga yana amanta? Ya ce ni dai na tabbatar da yana shan giya ko da ban gani. Sai ce wannan shaida ta kana bai da ita.
Gaskiya ne.
Allah ce illa man shaida bil haqqi min wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Muhammadu ibn Hanafiya ya ce mashi ni na je Kufa, Na je Iraki, na zauna wurin Yazid, na ɗau lokaci, na gan shi mai faɗin gaskiya, mai yawan fatawa, mai tsaye da sallah.
Kaji adalci. Aji adalci mana.
Ya ce yana umarni da alkhairi, kuma yana yawan fatawa, yana tambaya.
Allahu akbar.
Sai ya ce ai wannan kawai riya ce yake maka. A ce me yake gudu gare da zai mini riya?
Gaskiya ne, a matsayin shi na sarki.
Ƙarshe dai shi kansa lokacin barin Madina ya don gudun a tilasta shiga cikin wannan ƙungiya. So taƙaice bai samu goyon bayan ƙaninsa ba, shi sai na Husaini.
Shi Sayyidina Hussein.
Kuma banda haka ma ya yi ta ƙoƙarin ya ja hankalinsa da cewa kada ya tafi Makka.
Gaskiya ne. Ya zaman sa a Madina.
Su biyun nan kamar da suka koma Makka.
Da Sayyidina Hussein da Abdullahi dan Zubair.
Shi ma Ibn Zubair mutum ne mai matsayi a addini.
Gaskiya ne.
Kamar na ce yana yaro ƙarami da shekara 8 ya zo yin baya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan babansa shine Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna.
Wanda aka yi musu bishara da aljanna.
Sannan mahaifiyarsa ita ce Asma'u Ya sayyidina Abubakar Siddiq, yar na Aisha.
Asma'u. Masha
Haka uwarsa ita ce yar matan manzo Allah.
Shi ma dan babban gida ne.
Dan babban gida ne.
Gaskiya ne.
Ba haka shi ma babban mutum ne. A taƙaice da suka koma Makka, daman su kuma mutanen Kufa kamar an so samu su inda yake musu kaikai.
Subhanallah.
Wato wayanda su ne yan shi'ar Sayyidina Ali.
To inda suke ganin suna
Kuma su ne Alhassan ya tilasta suka yi Mu'awiya baya ba don suna so ba. Bayan mutuwa Alhassan, tunda shi Alhassan ya nuna karar ga inda yake, sun yi Husaini ya zo a haɗa kai da shi a tumɓuke Sayyidina Mu'awiya, ya ce a'a.
To tun ma kafin Yazidu.
Tun kafin Yazidu, ce alkawari muka yi da Mu'awiya, kuma matuƙar bai kwance alkawari ba ni ba zan kwance ba.
Allahu akbar, ka ji manyan mutane.
Haka aka yi. To lokacin da aka naɗa Yazid sai ga babu wani alkawari bisa kan shi. Can dai da yayansa ya saya mu baya, amma yanzu ba dole ba ne. Su kuma mutanen Kufa ganin haka sai suka rinka aiko wasiƙa bayan wasiƙa, kullum sai an aiko masa Sayyidina Hussein wasiƙa.
Suna Okay, to suna aiko Sayyidina Hussein.
Wai ana gayyata su ya zo Kufa. Kaga inda Allah ya hukunci ya kaddara abin da zai faru sai ya faru. Kamata ya maimakon wasiƙa su yo ayari, an ga ya kamata mutum 2000 haka.
Dan su nuna goyon bayan nasu da gaske.
Su zo su ɗauke shi daga Makka su je da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To lokacin da wasiƙun suka yi yawa, an ce sama da mutum 20,000 suka sa hannu ga takarda, aka ɗauko ta kan jaki. Kasan irin takardar su ta da ba irin na yanzu ne, masu nauyi ne.
Takardar.
Aka ɗauko su kan jaki aka kawo mashi. Sai ya sanar da Ibnu Abbas cewa kaji abin da ake ciki, mutanen Kufa sun ce in koma gurinsu, ba za su naɗa na sarkin musulmi. Sai Ibnu Abbas ya masa magana ta hankali, ya ce to yanzu abin da za a yi, su cire gwamnan su su naɗa ka tukuna, sai ka fara daga
Allahu akbar. Kaga matakin farko. Abin da suke da iko da shi su yi, amma nan in ba haka ba ga mutanen Sham su a gefe ɗaya.
Kwarai da gaske. Mutanen Sham da runduna sama da mutum 100,000.
To a ce maka wani ɗan tsirayi.
Sannan dan mutane 20,000 sun rubuta maka takarda, ka ce zaka ji su maka sarki.
Gaskiya ne. Amma gwamnan su kaga suna da ikon su ce sun janye ƙuri'un su, ba sa son sa, ba sa yin shi.
To ai kuma abin da zai faru kenan, saboda daman su mayaudara ne.
Sun ma Sayyidina Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ibn Abbas ya ce wallahi ni ina ganin bai kamata ka bar garin nan ba. To amma Sayyidina Hussein sai ya ɗauki wani mataki na tantancewa bai tabbata menene gaskiyar su. Sai ya tashi wani kaninsa Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib.
To Muslim ibn Aqil.
Ibn Aqil, eh. Aqilu shine yayan Sayyidina Ali.
To masha Allah, uba ɗaya ke.
Eh, uba ɗaya, uba ɗaya suke.
Allahu akbar.
Eh, shekara 10 ya ba Sayyidina Ali. Daman shi Abu Talib duk 'ya'yansa shekara 10 10 ake haihuwa su.
Masha Allah, masha
Ita ma Asma'u ta girma Aqilu da shekara 10.
To.
Ummu Hani, afwan, Abu Talib nake magana.
Eh, Abu Talib.
Ummu Hani ta girma Aqilu da shekara 10. So shekara 10 10 ke tsakanin su.
Allahu akbar.
A taƙaice Sayyidina
Husaini ya tura Muslim a ɗan uwan
Husaini ya tura ɗan uwansa Muslim ɗan Aqilu, wato ɗan wan babansa Cewa ya je ya binciko masa me yake faruwa a Kufa, gaskiya ne?
ɗan wan babansa. Gaskiya ne.
Ya ko tashi tafiya mai wahalan gaske.
Allahu akbar.
Ruwa ya sun nuna cewa yana kan hanya, ya aiko ɗan sako ya ce a gaya masa Sayyidina Husaini wallahi tafiyar tana da wahala kuma akwai ƙarancin ruwa a hanya.
Inna lillahi. Tun a wannan wato
Ya ce dai haƙuri ya ci gaba da tafiya domin ya tantance masa labarin da yake faruwa.
Allahu akbar.
Da haka Allah ya taimake shi ya isa Kufa da shi da wani ɗan rakiyarsa, suka samu gidan wani mutum ana ce da shi Hani ibn Urwa al-Muradi, dan Shi'a ne kuma masoyin Sayyidina Hussein.
Hani.
Ya ba shi masauki a nan gidan Urwa din ne. Hani ibn Urwa Mutane suka yi cicirin duk aka zo aka yi ta mubaya a hannun shi.
Allah sarki, ma'ana yanzu kamar zai je ya karɓi caffa ne ta kafin shi ya zo ya jarraba su ya gani.
Sun tabbatar da kafin shi ya zo sun tabbatar da kenan abin da suka aika gaskiya ne.
Da gaske suke, da gaske suke yi.
Sai da aka samu sama da mutum 18,000 sun ba da cappa ɗin ga shi Muslim a maimakon Sayyidina Hussein. Kaga yanzu tabbas ya samu dai lallai mutanen Kufa da gaske suke yi.
A sosai da gaske suke yi. Mutum dubu goma sha takwas ai adadi mai yawa.
Da haka sai ya rubuta wasiƙa, ya rubuta wasiƙa ya tashi Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce ya je ya kai ma Sayyidina Hussein a Makka.
Shi ya zauna yana Kufa.
Shi kuma ya zauna a matsayin nan wakilinsa kafin shi ya iso.
Haka.
To cikin iko Allah, ka san sha'anin da da yanzu ba irin yanzu ne da za a ɗauki wasiƙa a sa jirgin sama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba irin yanzu ne da za a yi text ta waya.
Gaskiya ne.
Babu su WhatsApp, babu Facebook, babu Twitter.
Ina, sai dawaki a lokacin.
Yawwa, to haka tafiya ce mai tsawo.
Sai da raƙuma.
Yana kan hanya shi kuma can Husaini, afwan, ya ji ya kai ma Husaini takarda.
Takarda.
Husaini ya karanta ya samu tabbacin cewa lallai mutanen Kufa da gaske suke yi. Allah bai bashi ikon da zai ce to su wanda za su tafi tare ba.
Gaskiya ne.
Sai ce shi
Sai ya samu yan rakiya ba saboda halin hanya, musamman ga ɗan uwan shi ya gaya masa.
Yawwa. To sai ya ɗauki iyalansa, wanda iyalansa mafi yawa ƙananan yara ne da mata.
Subhanallah. Wai.
Don haka ran da zai fita ɗin Maka kamar an yi wata babban mutuwa, hankalin kowa ya tashi. Ibnu Abbas ya zo, Jabir ya zo, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Waqid al-Laythi, manyan malamai.
Abdullahi.
Akwai na cikin Umar ibn Abdurrahman ibn al-Harith, ya riƙe rigar sai ya ce ba za ka tafi ko ina ba, za ka bar Makka ba, ya za ka bar birni mai tsarki ka tafi? Ya ce to ai mutanen nan sun yi mini alkawari, kaga takardunsu. Ya ce amma fa kar ka manta mutanen nan mayaudara ne.
Su mutanen Kufa.
Dubi irin mutanen Kufa, Iraki kenan. Dubi irin wahalar da babanka ya sha da su, dubi yadda suka tozartar da yayanka, dubi yadda suka kashe shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ina ganin kada ka je. To amma abin da Allah ya hukunta baya da makawa.
Gaskiya ne, sai ya faru.
Akwai mutanen da ba garin Maka suke ba amma sun aiko da wasiƙu zuwa ga Husaini da suka ji labarin tafiyarsa.
Da suka ji labarin tafiyar zai tafi.
Akwai har 'yan gidansu, akwai Abdullahi ibn Ja'far.
Ai shi ma ɗan uwansa ne kenan.
Eh, dan uwansa ne.
Ɗan uwan babansa.
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai Amr ibn Sa'id ibn al-As. Akwai wata malama fitacciya a zamanin tabi'un ana ce mata Amra bintu Abdurrahman.
To masha
Babbar malama hadisi ce, kana yawan ganin hadisanta an Amra. Ita ma ta aiko masa wasiƙa tana roƙonsa don Allah kada ya tafi.
Allahu akbar. Wato mutane da yawa aka samu masu hangen nesa da zurfin tunani.
Mutane da yawa cewa kada ya tafi. To amma kamar yadda muka faɗa, shi yasa na yi littafi na samu suna Kaddara Ta Riga Fata. Abubuwan in Allah ya kaddara su ba su da makawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To sanda ya fita ɗin ba, Abdullahi Ibn Umar wanda muka faɗi cewa can a da tare ba su yi mubaya ba, kwana 3 ya bi shi a hanya yana roƙonsa yana rarrashinsa, ce karkaje.
Yana suna tare da su baya ya haƙura, ya janye.
To duk wanda ya zo ma Husaini magana radiyallahu anhu sai ya ce na gode da nasiha ka, ko na fahimci abin da kake nufi, kuma na ji daɗi, na gane manufarka, amma abin da Allah ya hukunta shi zai faru, ko na aiki da nasiha ka ko ban yi ba.
Gaskiya ne.
To bisa kaddarawa Allah dai aka suka rabu da Ibn Umar. Ibn Umar ya rungume shi yana kuka, ya ce masa astaudi'uka Allah min qatil.
Allahu akbar.
Ina ba Allah ajiyarka, ya kai wanda na san za a kashe shi.
Ma'ana Allahu akbar.
Tunda dai mun ce kar ka tafi kuma tafiya za ka yi, kuma mun san inda za ka je nan za ka ɗau mutane marasa gaskiya, marasa imani, sarakuna da azzalumai, talakawan da ke so su taimaka maka kuma makaryata ne, mayaudara.
Mayaudara, Ma'ana shigo shigo ba zurfi suka yi masa.
Shigo shigo ba zurfi suka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To haka lamari ya kasance, sai da na Husaini ya kama hanya. Ko da ya kama hanya bai da labari, al'amari ya canza a Kufa.
Ma'ana ba yadda labari ya zo masa na wasiƙar ɗan uwansa.
Labarin da ya zo masa, wasiƙar da aka kawo masa ba ita ce ɗazu na faɗi ce Umar ibn Sa'ad ya zo ba.
Eh.
Umar ibn Sa'ad ya zo da wannan wasiƙar ba, ta biyu ya zo da ita. Wasiƙa ta farko ta ce mashi komai daidai. Ashe al'amari ya canza bayan haka nan, domin labari ya isa wurin Yazid
Cewa ga Husaini nan.
cewa ga Husaini nan ya je Kufa, shi kuma yana Sham. Gashi nan zai je Kufa kai, kuma ya tura ƙaninsa har mutane 18,000 sun masa mubaya.
Gaskiya ne, tunda yana da gwamna a can.
Yana da gwamna.
Dole a bashi.
Ai matsalar ita ce gwamnan bai sa hannu cikin magana ba gaba ɗaya.
To.
Gwamnan shine Nu'man ibn Bashir, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sahabi ne kenan. Allahu akbar.
To Nu'man ibn Bashir bai ɗauko wani mataki ba. Gashi har mutum 18,000 sun baya, kaga kenan juyin mulki za a yi a garinsa.
Gaskiya ne.
Don haka da Yazidu ya samu labari kawai sai ya cire shi,
Gaskiya ne, tunda ya kamata hargitsi ne zai tashi, ya kamata
Yawa, sai ya turo sabon gwamna. Wane ne ya turo? Sai ya turo wani fasiki, Ubaidullah Ibn Ziyad.
Inna lillahi.
Kuma gaskiyar magana, wato ita Iraki duk mutanen kirki ba su iya shugabanci cikinta.
Gaskiya ne.
Sai da na Ali ya riga musu baki. Kafin ma sai da na Ali ya musu baki, saboda tsabar wahalar da suka bashi, ya ce la turdu wulata anhum abadan, Ubangiji kakka taba ba su shugaban da za su yarda da shi. Amma ko kafin haka, mu duba zamanin Sayyidina Usman kawai, gwamna bakwai suka yi.
Su Iraki?
Eh, zamanin sarki guda. Duk wanda aka turo sai su ce ga aibinsa, an turo wani su ce ga lahaninsa. An tura musu wani sahabin manzo Allah wanda ya taba gwamnatin zamanin manzo Allah, ya ba da sallah, ya alƙalanci, ya jihadi, ya komai. Da aka tura sai suka kawo koke bai iya sallah ba.
A'a, inna lillahi. Wanda ya sallah a bayan annabi?
Wanda ma annabi ya naɗa shi mai ba da sallah kai.
Amma suna kushe shi, suna cewa bai iya sallah ba.
Yawa, su mutanen Iraki sun ce bai iya sallah. To saboda haka su ko sai ya zama rabon su kullum fasiki.
Gaskiya ba su da alheri.
Duk zamanin daular Banu Umayya, in ka ji an ce ga gwamna a Iraki, za ka iske ba na ƙwarai ne ba. Duk mutanen kirki ba su iya shugabancin su.
Gaskiya ne.
Sanda aka naɗa Hajjajin Yusuf, ya je ya zauna, Ya sa amawali, ya ka takobi, ya hau mimbari, sai ya shiru.
Hajjaji.
Sai suka rinka dariya a cikin masallaci, wai dubi wannan, wai yanzu shine gwamnan mu. Aka rinka tuntsirewa da dariya, ba su san
sun taɓo ɗan kunama.
Ɗan kunama ya aka turo musu. Da ya tashi huɗu ko bismillah bai yi ba, huɗu ba babu sunan Allah cikin ta gaba ɗaya, duk ya nuna musu
ba shi daidai ne da su, abin nan ne, shi warki ne kenan.
su daidai ne da su. Kwarai da gaske. Ya ce masu inni la'ara ru'usan qad aina at wa inni la janiha.
Inna lillahi wa inna
Akwai kanun da na lura sun nuna sosai a cikin, kuma ni ne mai wanda zai tsinke su.
Sai ka ce mangwaro.
Hankalinsu ya ai sai da ya karkashe mutane da yawa sannan ya samu ƙasar ta zauna masa.
Inna lillahi.
A taƙaice, sai aka turo Ubaidullah Ibn Ziyad ya karɓi gwamnati daga hannun Nu'man ibn Bashir.
Abu Nu'man ibn Bashir.
Shi kuma wannan fasikin, kamar yadda muka ce, da mun baya da imani. Mataki na farko da ya ɗauka, yasa aka kamo Hani ɗin nan Ibn Urwa, wanda ya saukar da Muslim.
To, mai masaukin dan aiken sayyidina Hussein.
Da Muslim din gaba ɗaya, yasa aka yi musu kisan gila kuma aka tsire su a kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Nan abin da zai tayar maka da hankali, mutum 18,000 sun ce su yi, sannan yanzu an kamo su an tsire su a kasuwa, kuma ba wanda ya ce kala.
Inna lillahi wa inna Shine ina mutum 18,000 din suke to?
Amma sun ɗan yi wani ɗan ƙoƙari kafin haka, wanda za mu iya kira ƙoƙarin munafurci.
To.
Lokacin da aka ce an kama Hani da Muslim, jagoran 'yan sanda ya kama su an tafi da su, sai suka fito suka yi muzahara a titi, suka yi jerin gwano cikin birnin Kufa. Imanin wajen mutum 4,000 suka fito.
A cikin 18?
A cikin 18.
Amma duk da haka malam, wannan baya nuna jarantaka.
A to ai baka san da aka yi ba. Suka yi ta yawo, suka yi ta kuwa da waye, ba wanda ya ce musu kala. Kafin magariba sun dawo kamar 500.
Inna lillahi wa
Sun sulale sun koma gidajensu.
Lallai wayannan ba da gaske suke ba.
Da aka kai dare, shi sabon gwamna Ubaidullah sai ya aika aka kira masa shugabannin kabilu. Da farko ya tsoratar da su, ya nuna musu wannan abin da suke yi ba zai ɗauka ba, sai ɗauki mataki kansu da sauransu. Sannan daga baya kuma sai ɗan kwaɗaitar da su. Ce kuma gwamnati tana shirin cewa kowane za ta bashi tallafi domin ya tabbata ya inganta sha'anin kabilarsa. Ka gane, ga tsoratarwa ga kwaɗayi.
Ga kwaɗaitarwa.
Daman matsorata ne, makwaɗaita ne.
Shikenan, ya san ta inda zai shigo musu.
Mutane Iraki sun shahara da wannan. So a ƙarshe suka ba shi alkawarin cewa duk wannan matsala za a kawo ƙarshen ta. Ko da aka waye gari, duk sun sulale sun shige gidajensu.
Ba kowa.
Ba kowa.
A'udhu billahi minash
Don haka aka fito da Muslim da Hani Aka kashe su, aka tsire su, aka aje su bakin kasuwa.
Mai masaukin baki.
Ko muzaharar sauƙi gawar aje a yi mata jana'iza ba a samu wanda ya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan ya tabbatar da mutanen Kufa mayaudara ne, ƙarya suke yi, cin amana Sayyidina Husaini.
Gaskiya ne. Wannan ya kamata dandana a maza a sai ga ya Sayyidina Husaini me yake faruwa.
To lokacin da aka kama shi Muslim, al'amari ya canja. Nan ne ya samu Umar ibn Sa'ad, da yake shi mukarrabi ne ga gwamnati, ya shigo suka yi magana, ya ce don Allah ka je ka san da Husaini kada ya zo, tun daga halin da ake ciki.
Inna lillahi.
To nan ne ya fi bar Kufa ya kama hanyar Makka. Ikon Allah, bai daɗe da fita ba, kamar tafiyan wuni ɗaya biyu, sai ya haɗu da Husaini.
Shi ya riga ya yi nisa.
Eh, dama kuma Umar ibn Sa'ad yana ɗan Shi'a ne, yana cikin rundunar Sayyidina Ali.
Tusi ya kawo shi cikin Kitabun Rijal nashi cewa yana cikin rundunar Sayyidina Ali. Don haka da ya zo sai ya magana da abin da muke ake ce mai emotion, ya magana da wato ya magana mai zaburarwa, ya ba da labarin irin abin da ke faruwa a Kufa. Ya ce kai ma in ba ku sani ba fa, an riga an kashe Muslim kuma an tsire shi a kasuwa. Ba shi ba, duk da mai masaukin shi an masa haka nan. Ya yi magana yana kuka, ya zaburar da su. 'Ya'yan Muslim da danginsa suka ce to in ko haka ne, wallahi sai mun je mun rama masa, sai mun je mun ɗauki fansa.
Allah.
Kaga nan za ga kaddara.
Kaddara da ta riga fata.
Ya za a ɗauki fansa ga gwamnati?
Shi ne gwamnati ce ta yi.
Gwamnati ce
kuma waɗanda suke kurin taimako su sun yadda su suka yi gayyata ba kowa.
Sai da Hussein a wannan lokaci ya so ya koma da, amma kuma kamar yadda muka ce, kaddara ta riga fata. Kafin Hussein ya kawo wannan wurin, ya ga mutane mu da mutane da dama, ya gamu da Firazdak.
Inna lillahi. To, Farazdaq.
Firazdak wani shahararren mawaƙi ne wanda ya zamani da shi da Jarir. Kusan sai da suka zamo PDP da APC a Najeriya.
Karamakallahu.
Wato jam'iyyu ne guda biyu da kusan da wuya in baka nan ya zan baka nan.
To, gaskiya ne.
Ka gane ko? Za ka rubutu a kasuwa ku gaisa, sai ka ce a Firazdaqiyun anta am Jarir?
Gaskiya ne. A'a, gaskiya ne.
Kai dan goyon bayan Jarir ne, saboda mawaka ne masu zagin juna, masu zambun juna. Kowane yana da group.
Yana da magoya baya da masu yi masa tafi kenan.
ya je Ya yi ashararancin sa ya ƙare, ya kama hanya zai je Makka, sai suka haɗu da Sayyidina Hussein.
Ya kuma san shi dama.
A ya san shi, kai kuma jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Hussein ya ce masa daga ina? Ya ce daga Kufa. Ya ce mai labari? Ya ce alqulubu ma'ak wasuyufu ma'a bani Umayya.
Inna lillahi wa inna
Wal ghaibu inda Allah ta'ala. Zukatan mutanen Kufa na tare da kai, kai suke so, amma makami yana hannun gwamnati. Su sakarkaru ne, ba abin da za su yi. Saboda haka in dai ka tafi, abin da zai faru wannan Allah ya sani, ni ba ruwana, ban sani ba.
Allahu akbar. Wato a dunkule ya gaya mai magana.
Ya gaya masa duk abin da ake yi.
Gaskiya.
Ya ci gaba da ce ya haɗu da wani Hur ibn Qais at-Tamimi. Hur ibn Qais ya ce masa ina zuwa Hussein? Ya ce zan je Iraki, kaji kaji abin da ake ciki. Ya ce ina baka shawarar kada ka je.
Shi ma.
Ya ce wallahi mutane na mayaudara ne, kuma makisata ne, sannan matsorata ne.
Inna lillahi.
Dan abu kaɗan zai canza musu ra'ayi, su canza sheƙa su barka.
To ga kuma waƙi lokacin da kaga Muslim farkon zuwan shi, malam kai bayanin mutum 18,000 aka zo ba a samu 4,000 ba, su wuce 4,000 ba, 500, gashi har an kashe shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Gashi sun canja. Allah ya riga ya hukunta. Sai Abdullahi ibn Mutai, wanda ɗazu na manta sunansa.
Abdullahi.
Lokacin da nake maganar wanda shugaban wanda ya jagoranci ai tawaye mai Yazid.
To, na'am.
Abdullahi ibn Mutai shi ma ya haɗu da Husaini. Ya ce ma Husaini, don Allah ka kiyaye martabar gidanku.
Allahu akbar.
Wallahi mutanen nan fasikai ne, in ka je masu mulkin nan wallahi za su iya kashe ka. In ko aka kashe ka, Allah kaɗai sai fitinar da al'ummar musulmi za ta shiga.
Gaskiya ne.
Baka don Allah kai haƙuri ka koma. To anan ne ma kusan duk maganar da aka yi ba wanda ta kama jikin Husaini sai wannan. Har yayi wannan shirin na koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ya za ka yi da abin da manzon Allah sai ya faɗi cewa za a yi shi?
Babu makawa sai Za ba makawa sai an dai manzon Allah ya bada labari malam ai kalas.
Ba makawa ne. Saboda haka kafin safe ya canza. Allah sallallahu alaihi ya bada labari. Wannan fitinu za su auku.
Ƙwarai, gaskiya ne.
To kuma ga su an yi su.
Allahu akbar.
To haka dai ya ci gaba da tafiya, ya gamu da runduna ta farko da mutum 1,000.
To.
Abin ban mamaki, wannan rundunar jagoranta shine Hur ibn Yazid.
Hurru bin Yazid.
Hur ibn Yazid shi da Sayyidina Hussein ya haɗu da su da farko ya tsamanin tarbo suka zo.
Allah.
Saboda sai ya tare su da fuska mai kyau, ya kusa isa Kufa.
To ya zo daidai.
Ya zo daidai, baya da nisa da Kufa, kamar ce tafiya wuni ɗaya.
To ita inda ake ta faɗan kusan abin ya Karbala.
Karbala. Karbala ai ba ta da nisa mun faɗi daga Kufa ta wancan lokaci.
Karbala. Da Kufa. Gaskiya ne.
Ita ma dai kamar tafiyan yini 2, 3 ce. Za mu dawo kan maganarta.
Gaskiya ne. To ba bai karasa har yanzu Karbala din ba ke.
Ai Karbala ɗin wurin hanyar komawa ya je Karbala. Ai ya canza hanya ko da ya je Karbala, kamar yadda za mu yi magana nan gaba.
To.
Da ya haɗu da su ya ce marhaban irin yana tarbon su ciya su zo. Sai suka ce mu fa mun zo ne an ba mu umarni mu kama ka. Ba ku ne mutanen Kufa da kuka aiko min wasiƙu cewa yanzu ba? To haka fa suka yi ta ja'in ja, suka yi ta takaddama. Ƙarshe Suka yi matsaya cewa to gaskiya inda kana son zaman lafiya ka juya.
Su ma.
Su ma. Kuma kada ka tasar ma Madina, kada ka tasar ma abin nan, kada ka tasar ma Sham.
Ma'ana ya koma inda ya fito.
Eh, suka ce kuma ya canza hanya.
Kar ya fita inda ma ya biyo.
To ikon Allah, wai bayan ya canja hanyar fa, ina wanda ya zo ɗazu ya sanar da shi cewa an kashe Muslim Ibn Aqil, Umar ibn Sa'ad. Sai ga Umar ibn Sa'ad wai har ya je Kufa ya dawo da runduna ta mutum 4,000, su ne suka haɗu da shi a Karbala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su ne wanda wannan fitina za ta faru da su. Mutumin da shi ya kawo maka labarin ga abin da ke faruwa.
Shine ai.
Kuma yanzu shi zai zo da runduna cewa an turo shi wurinka domin ya yaƙe ka ko kuma ya kama ka.
Wannan malam, wannan malam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu kenan malam an ƙaraso, Sayyidina Hussein ya ƙaraso Karbala.
Yanzu Sayyidina Hussein ya ƙaraso Karbala.
Ta gaskiya ana ganin malam, kafin mu shiga Karbalan nan, tunda ko in ce kafin mu fara bayanin abin da ya faru a Karbala ɗin, na ganin kila bayanin shi ma din kamar zai dan buƙaci lokaci.
Nan ne fa wurin maganar ai.
Gaskiya ne. To muna ganin malam gaskiya za mu dan ba da haƙuri sai kuma dai zama na gaba. Don haka malam muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma ƙara yi maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya kare ka, ya ƙara muku ƙwarin gwiwa wajen bayyana gaskiya. Don haka jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a nan muka zo ƙarshen wannan wato zama namu tare da babban bakon namu na wannan shiri, shine Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wato wanda yake warware mana tsakanin zare da abawa dangane da abin da ya faru a Karbala. Da fatan insha Allahu ta'ala za a kasance tare da mu a shiri na gaba. A madadin shi kan shi malam da kuma sauran abokanan aikinmu na gidan wannan talabijin, ina yi muku sallama da fatan alkhairi, da fatan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. حب الصحابة من كمثلهم يحفظ الأرحام والذمما، أرحام والذمما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى. وما رآه أبو بكر خلافته إلا انحنى مرهف الوجدان وابتسما، وقال قولة إجلال ومرحمة: قرابة المصطفى أولى بنا رحما، أولى بنا رحما. ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى، ريحانة المصطفى.